Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu da muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Auren Zobe, kashi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin satin da ya biyo baya nan Salmanu ya yi iyakacin iyawarsa da taimakon wani feta da suke sabis tare ya sami kaset na sunan Afuran da aka gabatar a birnin London. Duka wata magazine da newspaper da suka ƙunshi sha'anin sunan ya tarkato su. Ranar Juma'a ya kama hanyar zuwa Rimi. La'asar sakaliya rana ta tafi za ta faɗi ya sauka daga mota a nan Takai. Mashin ya ɗauka kai tsaye daga Takan har cikin garin Rimi. Aka ajiye shi a gida a ƙofar arewa. Ƙofar gidan nasu na shaƙe da jama'a ya sauko daga bayan mashin ɗin. Yana sanye da shirt fara mai ratsin blue da jeans ɗinsa blue rataye da jakarsa. Umaima ya fara gani da fara'arsa ko ta amshi jakar ta tashi tana cewa matan su Yaya Bashari da Yaya Nuhu ne suka haihu, shine ake suna yau. Allah yayi zaka ci sauran tuwon suna. Baba ya hana a gaya maka, ya ce bautar ƙasa kake yi, a ƙarƙashin wasu kake yi, ba zaman kanka kake yi ba. Don haka a ƙyale ka, har yanzu kai ɗin ɗalibi ne. Salmanu ya yi dariyar yaƙe yana shafa kansa. A duniya bai taɓa ganin mutum mai tausayawa ba tare da ƙaunar iyalansa sama da Baba Sarki ba. Yana son su, yana tausayin su, amma kuma hakan bai hana shi ba su tarbiyya ta gari ba, bai hana shi kwaɓar su ba idan sun aikata ba daidai ba, kuma son iyalan shi bai hana shi sanya su a madaidaiciyar hanya ba, har kuma ya nuna musu daidai ba daidai ba. Mahaifinsa mutum ne mai tsananin amana da riƙo da addinin Allah. Haka nan yana da fahimtar zamani a abin da zamanin ya zo da shi. Don haka kaf ɗin zuri'arsu duk tare suke a ƙauye, amma ya wadata su da tarbiyya da ilimi, gaskiya da kuma riƙon amana da tsananin tsoron Allah. Hakan nan ya shiga gidan ya ratsa ta cikin matan da suke damƙam a tangamemen babban tsakar gidan nasu. Yana ta faman gaisawa da jama'a. Gwaggon tasu na wajen masu aikin tuwon dare ya hango ta. Kyakkyawar Bafulatana fara siririya tana cikin kwalliyar atamfarta ta sufa ta sallar bara. Wani abu ya taɓa zuciyar shi, yayi imani kowacce a cikin matan gidan yaranta sun mata sabon ɗinki na fitar suna. To shi bai sani ba balle ya turo masu Umaima kuɗi ita ma su ɗinka mata. Ta yi kyau amma kuma ta yi rama sosai fiye da zaton Salmanu. Haka nan kawai sai ya ji wani irin tausayinta domin ya san ita abar tausayin ce. Dan ɗan ƙwaya ɗaya da ta ƙwallafawa a ranta a kan shi take ta faman ganin irin wannan taron nashi, shi ma a yanzu ya fi ƙarfin ganinta. A yau ko hanya babu wanda zai ganta ya ce tana da ganin wannan taron nashi, shi ma a yanzu ya fi ƙarfin ganinta. A yau ko a hanya babu wanda zai ganta ya ce tana da alaƙa da Yusuf Rimi, mamallakin Rimi Motors da kuma Rimi Furnitures and Interiors Decoration. Ko a jiya wani ƙaton fili ne da suka je suka gani a Yanya tare da wani Iliya lebura ne da yake birkilanci ma kamfanin da suke aikin wajen, ya ce kuma na Yusuf ne, za a gina masa construction company. Sun tadda wajen har an baje kankare kawai ana ta faman aiki da injina. Kuma ya ga gidan da ya tabbata a Sokoro, ainihin unguwar su Lilin, wanda za a saka nashi da wanda za a saka nan da wata guda, nan da guda 5, kuma ya handime ya lashe. Gwaggon ta yi matuƙar murna da ganin shi, hakan nan ta baro wajen aikin suka shigo ɗakinta. Yara da kuma baƙin 'yan suna suna yin kaca-kaca da shinkafa. Ya dubi Umaima da ke tsaye ya ce, kai Umaima, kuna ganin yadda ɗakin nan yayi, amma duk cikin ku aka rasa mai gyarawa har magariba ta sako kai. Umaima ta ce wallahi ɗazu Hadiza ta gyara shi tsaf, 'ya'yan su Yaya Asma'u ne suka sake shigowa cin abinci, shine Gwaggo ta ce a bari su gama sai a sake gyarawa baki ɗaya. Nan ya samu kujera ya zauna, Nuratu da Hadiza suka hau gyara ɗakin yayin da Umaima ta zauna a wajen shi. Ita kuwa Gwaggo shinkafar sunan da aka yi take ƙoƙarin zuba mai tare da kunun da ta gama damawa wa Baba Sarki. An natsa sosai zuwa bayan sallar isha'i komai yayi tsaf kamar ba a gidan suka yi taron suna ba. Baba Sarki ke bakin gadonsa a zaune yayin da Salmanu ke zaune daga ƙasa a gefe yana duba jarabawar Umaima ta WAEC. Yarinya ta yi ƙoƙari sosai, credit ɗinta 7 da pass guda 2. Dama yayanku ya yi alƙawari sama mata makarantar koyon aikin jinya idan sakamakonta ya yi kyau. To gashi kuma lokacin da jarabawa ta iso shi ɗin ganin shi ya yi wahala. Ko ka samu ganin shi a zaman naka ne na can. Salmanu bakinsa ya yi nauyi, duk kunyar baban sarkin yake ji. Ji yake tamkar ya rikiɗe ya zama musu Yusuf ɗin ko hankalinsu ya kwanta. Ai shi kenan, in ji Baba Sarki. Daga nan ya ja ya yi shiru sai da ya ɗauki lokaci a hakan sannan ya ci gaba da magana a hankali. Na fuskanci ko yaran nan ya haɗu da shiɗariyar mata shi ma da halinsa, ko kuma ganin mu ɗin muna ƙauye ne ba mu da ilimi da wayewa ya sanya yake kunyar.
Yake kunyar nuna mu a idon duniya ya ce ga iyayensa ni ban sani ba. Salmanu ya ce ba haka ba ne baba, Mahmud ya rufe muku ne kawai, amma yaya baya ma ƙasar nan, ya koma Turai da zama da iyalansa baki ɗaya tun wajen watanni 9. Bayan haka matar shi ta haihu tun sati 3 da suka wuce. Mu ma sai da ana haskawa a tashar AIT da NTA sannan muka gani. Cikin matuƙar rauni Baba Sarki ya ce matar Yusuf ɗin ce ta haihu amma muka kasa samun labari. Ai shikenan babu laifi, duniya ce ai komai mutum yayi kanshi zai yi ma. Daga haka ya koma yayi jigum. Salmanu ya taso ya fito gwiwoyinsa kamar an kama shi an bibbige shi. Yana shiga ɗakin Gwaggo ta yi wanka tana sanye da doguwar riga mara nauyi da ta daɗa fito mata da Salmanin ramar nata. Baya son gani suna zaune ita da yaran baki ɗaya. Ita ma tuntuni take jiran ta ji ko ya sami shiga gidan Yusuf ɗin, gidan yayan nashi, tunda Mahmud ya ce ayyuka ne suke masa yawa suke hana shi zuwa, amma kuma wayar shi fa ko ina ta suka kira ba sa samu. Wai kuwa malam ya faɗa maka an sanya ranar bikin su Jiddo da Ummi? Ita ma Umaima yayan ƙawarta nan da suka ƙare karatu tare a nan Sumaila Rashida shi ke neman ta. Malam dai ya ce sai yayanku ya zo sannan zai yi bincike a kan shi, tunda an ce a nan Kano yake aiki da ma'aikatar ruwa. Wai mahaifinsa na nan kasuwar Sabon Gari wajen 'yan magunguna, gidansu kuma yana nan a Mandawari. Salmanu ya rasar da kai ya ce idan har kun gamsu da lamarinsa kawai shikenan. Gwaggo, ga mutanen nan da yawa da suke zaune a Kano ba sai an sanya su bincika ba, amma da yaushe zai ga yaya da har zai yi tsammanin da yi masa binciken? Ya faɗa min sauran wata guda a yadda aka tsaida rana, shi ma kuma mai neman nata ya nemi alfarma a haɗa da shi. Don haka ku haƙura kawai ku yi musu auren, abin da Allah ya hore ba shi za a yi mata ba. Gwaggo jiki yayi sanyi, a fili take kenan bai jiyo ta daɗi ba a gidan yayan nashi. Hadiza ta yi karaf ta ce baba ya faɗa maka na roƙe shi idan an yi hutu zaka kai ni gidan yayi Yusuf ɗin, a can zan yi hutu na. Ya ɓata ranshi sosai ya ce babu inda zaki, nan garin duk inda bai ishe ki yin hutun ba to sai dai ki nemi wani wajen zuwa. Kuma ya miƙe ya fice daga ɗakin. Kwana suka yi kowa da abin da yake sakawa a cikin ranshi. Yake da Baba Sarki a hannunta, amma ita ma kanta ta fahimci yana cikin ɓacin rai. Gwaggo da Salmanu dukkan su kwanan zulumi suka yi. Sassafe Hadiza ta fara gyara ɗakin Gwaggo kamar yadda ta saba, yayin da Gwaggo ta nufi can ɓangaren surukan gidan ya yi wa jariran su Bashar wanka, Maimuna da Bashira. Hadiza ta buɗe jakar Salmanu za ta gyara mai kayan ciki, baki ɗaya kayan cikin ta zazzage su akan gadon Gwaggo. Dallelen hoton Yusuf ɗin dalili da aka yi na suna a London ɗin ya ɗauki hankalinta. A guje ta kwashe kaset ɗin da magazine ɗin har da kaset ta yi waje tana kiran Gwaggo, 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 Gwaggo. Akan yanyame tsakar gidan kowa yana kallon hoton Yusuf ɗin kala-kala, sai kuma wasu hotunan da aka ɗauke su da shi dalilan da kuma ɗiyar tasu. Nuhu ne ke karantawa tare da fassara musu yayin da Bashar ya tada inji aka danna plate ɗin a DVD ɗin da ke babban falon gidan da Baba Sarki ya gina musu don zama hira da ba su cika damuwa da zaman shi ba. Hoton Yusuf ɗin da komai a jiki suka gani ya bayyana jikin ɗirmemiyar TV ɗin gidan. Gwaggo ta zauna ta yi laƙwas, kunyar kowa da ke wajen ta kama ta. Idon ta ya cika ya tab da ƙwalla, kowa ya yi ƙuruƙuru da kunnuwa ana kallo. Salmanu ya shigo ya leƙa kansa cikin ɗakin ya ga abin da ke kallo. Tsaf ya tsallake mutane ya ciro kaset ɗin ya ɗaga shi sama ya ce waye ɗauko wannan? Barira amaryar gidan ta taɓe baki ta ce waye zai shiga ɗakin ku ya ɗauko muku? Abin da kuke ta ɓoyewa ne Allah ya nufa zai fito fili. Don haka 'ya'yan ɗakin zaka bincika idan dan dai masu gani sun fito da shi dama ashe gundumemiyar kafira aka aura karuwa mai rungumar maza, shi yasa tunda aka yi auren har yanzu ba mu ga kalar matar ba, gashi kuma har an sami 'ya jikar kafirai. Oh, Allah dai ya sa mu fi ƙarfin 'ya'yanmu ba wai su fi ƙarfin mu ba. Allah ya raba 'ya'yanmu da auren bariki. Ita dai Gwaggo ta yi sakalo ba ta magana sai hawayen da yake cikowa idanuwanta tana jarumtar mayar da su. Jiki a sanye ta miƙe ta fito daga ɗakin zuwa ɓangaren ta. Kaf 'ya'yanta suka miƙe laƙab a sanyaye su ma suka bi bayanta. Umaima ta dubi Hadiza, yayi miki kyau ai yanzu gobe ma idan wani yayi ajiya ki ɗauke ta ki fidda tsakar gida tamkar dama ajiyar ki ce. Kada ki koyi ɓoye sirrinki da na ƴan uwanki. Labarin har ya kai waje. Zulai matar sarkin noma ta uku ta shigo, ina Salmanu? A ce an ce ka san Kasan ɗin sunan gidan Yusuf ake gani ka cire ba a gama gani ba. Mu aro muka zo ka ba mu dan Allah mu gani. Zai yi magana kenan Gwaggo da ke daga cikin ɗaki ta ce fidda musu su gani. Duka har takardun da ka zo da su ɗin ka fidda musu ka ba su. Ko ƙanƙani bai san ɓacin ran gwaggon nashi. Don haka ya kwaso kuma ya ba Zilan ta juya. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya cika da jama'a, kowa ya zo ya gani da irin surutun da zai. Lokacin da Baba Sarki ya ga kasa ɗin da hotunan, shiru kurum ya yi. Daga shi har gwaggon babu wanda ya yi ya tattauna batun da ɗan uwansa. Kai tsaye ya tsaida da masu neman auren Umaima lokaci daidai da na su Jiddo. Gwaggo ta fiddo dukan wani ƙoƙarinta na uwa a duk matan gidan na Baba Sarki da suke yi kamar ba su ci arzikin Yusuf ɗin ba. Suke neman cin hanci don babu wanda bai ci moriya na gidan shi ba da aka cire a ɗakinsa, kamar yadda har yanzu ba su da sutura mai tsada sama da wadda ya yi musu. Hajiya Asabe ce kawai ta bi ta har ɗaki ta taushe ta da kalamai, tana nuna mata kuma ta ci gaba da addu'a da sannu za ta jawo ɗanta ya koma kamar da. Kada ta kuskura ta yarda ta kwanta ba ta ambata ta yafe masa ba. A kullum ta Allah, domin idan ta yi fushi da shi ta kwana da shi a hakan ne zai lalace. Itan dai ita za ta fi kowa baƙin ciki, kuma duk ƙyale-ƙyalen na banza ne, na ƙarya ne, ta shekara ƙarya gaskiya ne a makwafinta take zama. Don haka ta sa a ranta komai daren daɗewa ɗanta zai dawo har kuma kowa ya ci gaba da cin moriyar shi kamar yadda aka saba. Ai Yusuf mai biyayya ne kuma kowa ya sani. Ta ce a yau ba a gobe ba duk wata kwalta da ke cikin garin nan na Rimi ɗan nan ne ya saka ta. Kin san ladan da yake samu saboda wannan abubuwa nawa ya ajiye ya juya a asibitin mu na gari, har a gobe addu'a yake sha daga al'umma. Ya kai ɗakin Allah Amina ya kai miki wani naki, me abin kallo a duniya da ya haura wannan? To tun wuri kada ki yarda da yadda yada maganar da masu ƙarancin tunani ta sanya ki wa ɗanki baki ko ki yi fushi da zai sa Ubangiji ya taɓa shi da shi akan abin da ba laifinsa ba ne. Shaiɗanin mata ta birni da ƙauye duk akwai su. Yanzun nan ina ta Annabi tawo kina gani ga ta ga ɗan nata, sai guri ya ƙure zai tsaya ya gaishe ta, kuma a gida guda suke kwana, ita da shi ba sa ga maciji. Saurinsa baya tashi sai a lokacin da ya ganta. Ƙwayar hatsi wannan idan an sarrafa ta a gidansa mata lauma a kwano ba za ta kai a bata ba wannan matsayin ba. A gaban ki suka yi faɗa in faɗa in faɗa da matar Minkaila, kina gani ƙarshe da ya zo me yayi? Ta nake gidan Sahura da ta je suka dambace ya biya har gida ya dakata akan gambon. To rayuwa haka take, kowa da irin ƙalubalen shi, kuma komai zai wuce kamar ba a yi ba. Muna nan da ke, jaririyar nan sai ta zo ta yi watan gaririya a tsakar ɗakin nan, ta shiga cikin ƴan uwanta ta yi wasa a tsakar gidan nan kamar kowanne ɗa da Zulai da Barira har za su faɗi wani abu sabon abu a kanki ne ko zuri'arki da ya wuce hassada da kishi. To garin nan baƙo a wajen ki ne da baki san shi ba. Gwaggo ta share hawayenta ta gefen zani ta ce na kasa fita a gari Asabe, gani nake kowa nuna ni take yi, ana zumɗe na, ana zumɗe na, ana ɗana ya gudu ya bar mu, mace ta fi mu. Da sauri Hajiya Asabe ta tare ta tace kowa ya ce Amina ɗanki ya gudu ya barki, ya bi mace ce ne masa kan ya gudu sai da yayi abin da al'umma za su jima suna cin moriyar shi, su ne mai addu'a, suna ma iyayen da suka sanadin zuwansa duniya addu'a. Ai ɗanki ya biya ki Amina, duk garin nan wace mace ce mai gata irin naki? Su nuna ɗanki bai barki kin kwanta a katifar Rimi ba, tuni ya raba ki da ita. Kujerar da kike zama a kai wace uwar ce gata ya sa nata ɗan ya ajiye mata? Suturar da kike sawa wace uwa ce nata ɗan da bai gudu daga gabanta ba ya mata? Daga nan har inda zaki taka a cikin garin nan in dai babban titi ne Amina wace ɗanta ne, wace ce ɗanta yana ƙaunarta ya shimfiɗa mata kwalta silin silin yau irin ta birni ya ce ta taka, kada ta taka rubuɗi a faɗin garin nan. Ai babu Amina, babu shi sai ki. Shi ba ciyaman ba, ba kansila ba, ba yara nawa ya yi ma hanyar karatu kuma ya yi ma hanyar aiki, kuma dan an jarrabce shi sai a kasa masa uzuri a taimake shi da addu'a har Allah ya fitar da shi a ciki. Uwa ce fa ke Amina, kuma uba ne da ke. Duk wanda ya yi baƙin ciki a kan shi baƙin ciki yake, Allah bai bashi kamar shi ba. To Muhammadu ya yi ma Baba Sarki ƙoƙari a bikin yaran nan sosai, duk da abubuwa sun cakuɗe mai ga yanayin aikin da ya mai yawa saboda ƙarin girman da ya samu bai samu ya halarta ba. Yakan share watanni 2 cif ba tare da ya zauna a Abuja ba ma. Ahmad ma bai zo ba, amma hakan ya turo musu da amare firiza manya da TV plasma babba, don ko har abada baya iya mancewa da Yusuf, aboki ne na gari da ba za ka taɓa barin wani ya fito rana ba. Duk yaran na Baba Sarki, Umaima da Jadida.
Da Jidda da Ummi ɗin Kano aka kawo su. Ita dama Gwaggo sam haihuwarta ba da yawa ta yi ba kamar sauran matan na Baba Sarki. Don haka Umaima ta tafi sauran Hadiza da Nuratu a gabanta. Salmanu na nan na fafutuka, sai Isuhun kuma da ke can a duniya. Yanayi na rayuwa, al'amura da dama sukan zo su wuce. Cikin tsakanin shekaru 2 zuwa 3 al'amura da dama sun faru. Sarkin noma rayuwar ta wannan lokacin sai dai godiyar Ubangiji. Shekaru 2 a jere rashin isasshen taki kan hana su samun wani abu a zo a gani a gona. Taimakon su guda yara ɗaya da ya kasance yanzu duk sun fidda iyalansu daga cikin gidan. Don haka nauyi mai tarin yawa ya ragu daga kanshi sai na dangi da jama'ar gari, da wannan kuwa yake da yaƙinin ba zai daina ba sai ranar da ya wuce gidansa na gaskiya. Bashar na Kano a yanzu da iyalansa, yana zaune a Hotoro duk da haya yake amma suna cikin rufin asiri. Yana aiki a yanzu da hukumar ba da hasken wutar lantarki tunda ya baro local government. Nuhu ma na gidan shi yanzu yana nan a Sumaila, shi kuma yana aiki a sakatariyar ƙaramar hukuma wajen da Bashar ya bari. Salmanu na nan a Karkasara yana koyarwa a FGC Kano. Watanninsa 15 kenan da aure da 'yar gidan Inna Salamatu da yaransu ɗaya Abba Muhammad wanda ya ci sunan Sarkin noma. Umar babban ɗan wajen Zulai yana nan a Wudil Police Academy yana aiki ɗan sanda. Usman yana nan a Kano shi ma tun da ya haɗa diplomarsa yana aiki a gidan rediyon tarayya da ke Madobi. Shi ma shine babba a ɗakin Barira. Haka tafi in bika tafi in bika zuri'a ta Baba Sarki kowa ya kama wajen shi.